Akan waɗannan tuwasu guda huɗu da kowane annabi yake zuwa da su. Tushe na farko shine al-aqaid al-islamiyya. Kowane annabi ya zo da tauhidi. Kowane annabi ya zo ya kira mutane zuwa ga tauhidi, ya raba su da shirka. Ya kira su zuwa ga musulunci, ya raba su da kafirci. Ya kira su zuwa ga adalci, ya raba su da zalunci. Ya kira su zuwa ga ilimi, ya raba su da jahilci. Ya kira su zuwa ga haɗin kai, ya raba su da rarrabuwa. Ya kira su zuwa ga gaskiya, ya raba su da ƙarya. Wannan annaba sun yi ittifaki akan wannan kiran. Sannan abu na biyu shine al-ibadatul islamiyya. Anan ne ake samun bambanci a wajen shari'u. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowane annabi da irin nau'in shari'arsa, amma akwai abin da zaka ga annaba sun yi ittifaki a kansa, sai dai a samu bambancin kaifiya, kamar tauhid, kamar sallah. Sannan abu na uku shine al-mu'amalatul islamiyya. Wato cikin aikin annabawa akwai kyautatawa mutane zamantakewa. Kowane annabi ya zo da haƙƙin iyaye, ya zo da haƙƙin zumunta, ya zo da haƙƙin maƙota, ya zo da haƙƙin zamantakewa, ba cuta ba cutarwa. Wannan ƙadarin annaba sun yi ittifaki akan wannan ɓangaren. Sannan ɓangare na huɗu shine al-akhlaqul fadila al-islamiyya. Kowane annabi ya zo ya koyar da ɗabi'u da halaye masu kyau. Sun yi ittifaki akan wannan. Kowa ya ce ai gaskiya, kowa ya ce a riƙe amana, kowa ya ce ai adalci, kowa ya ce a cika alkawari, kowa ya ce a zauna lafiya. Kusan wannan ittifaki ne tsakanin annabawa. Duk hali mai kyau sun zo su kawayawa da mutane shi, su kuma kira su zuwa gare shi. Annabawa, a hadisin Abu Zar wanda Imamu Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, duk da an samu saɓani tsakanin masu inganta hadisin da waɗanda suka za a fashi, domin ɗauki wannan suka inganta shi. Abu Zar ya tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, nawa ne adadin annabawa? Yace 100,000 da 20,000 da 4,000. 100,000 da 20,000 da 4,000 yawan annabawa. Yace manzanni fa? Yace 300 ne da yan kai. Yan kan za su iya kaiwa 17 ko 18 ko 19 ko 13, ma'ana daidai da yaƙin waɗanda da adadin wanda suka yaƙin Badar. Manzanni kenan. To amma a cikin waɗannan dama Allah ce minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasus alayka. Akwai annabawan da Allah ya ce na baka labarin su, in ka duba Qur'ani zaka tarar da labaran su. Allah ya ce akwai kuma annabawan da ba sunan su ba labarin su. Su kansu wanda suka zo Alqur'ani din, akwai wanda mujarradin sunan su kawai aka ambata, ba a faɗi wa su da labarin inda aka aika su da inda suka je ba. Wasu kuma annabawan an faɗaɗa bayani a kansu, kusan ma sun cinye kaso kusan za ka iya cewa 3 cikin wato abin nan 10 na yawan labaran da Allah ya ba Alƙur'ani, duk a kansu ake bayani, kamar Annabi Musa da Annabi Isa da Annabi Ibrahim da Annabi Nuhu da sauran annaba, su Annabi Hudu, su Annabi Saleh, su Annabi Shu'aib. Waɗannan an ba da kissoshinsu a gurare da dama a cikin Alƙur'ani. Waɗannan annaba guda 25 ne wanda Ƙur'ani ya kawo wanda aka yi ittifaki akan annabtarsu. Akwai Annabi Adam, an ambace shi sau 25 a cikin Alƙur'ani. Akwai Annabi Idris, an ambace shi sau 2 a cikin Alƙur'ani. Akwai Annabi Nuh, an ambace shi sau 43 a cikin Alƙur'ani. Akwai Annabi Hud, an ambace shi sau 10 a cikin Alƙur'ani. Akwai Annabi Salih, an ambace shi sau 9 a cikin Alƙur'ani. Akwai Annabi Ibrahim, an ambace shi sau 69 a cikin Alƙur'ani. Akwai Annabi Lut, an ambace shi sau 27 a cikin Alƙur'ani. Akwai Annabi Ismail, ya zo sau 12 Alƙur'ani. Akwai Annabi Ishaq, ya zo sau 17 Alƙur'ani. Akwai Annabi Yaqub, ya zo sau 16 Alƙur'ani. Akwai Annabi Yusuf, ya zo sau 27 a cikin Alƙur'ani. Akwai Annabi Ayub, ya zo sau 4 a cikin Alƙur'ani. Akwai Zulkifil, sau 2 aka ambace shi. Akwai Annabi Yunus, sau 4. Akwai Annabi Shu'aib, sau 11. Akwai Annabi Musa, sau 136. Ya fi kowanne yawa. Akwai Annabi Harun, an ambace shi sau 19. Akwai Annabi Dawud, an ambace shi sau 16. Akwai Annabi Sulaiman, sau 17. Akwai Annabi Ilyas, sau 2. Akwai Alyasa'u, sau 2. Akwai Zakariya, sau 7. Akwai Yahaya, sau 5. Akwai Isa, sau 25. To amma shi Annabi Isa sunayensa sun zo kala uku ne. Isa ibn Maryam, Almasihu Isa ibn Maryam. Almasihu an ambace shi sau 11, Isa sau 25, Ibnu Maryam sau 24. Bisa Allah ya ta maimaita Ibnu Maryam, dan Maryama ne fa, ba dan Allah ba ne. Dan Maryam ne, dan Maryam ne har sau 24. Isa ne, Isa ne sau 25. Almasihu, Almasihu sau 11. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi da kalmar Muhammad Da kalmar Muhammad an ambace shi sau huɗu, Ahmad sau ɗaya, sai kira da aka yi masa ya ayyuhar rasulu sau biyu, sai ya ayyuhan nabiyu sau 14, ya ayyuhal muzammil, sai ayyuhal muddathir, kowanne sau ɗaya. Wannan su ne annabawa. Akwai waɗanda kuma sun zo Alƙur'ani ana da saɓani akan annabtarsu, kamar wato Zulƙarnaini, annabi ne ko sarki ne kawai? Akwai saɓanin malamai. Akwai Khadiru, wanda suka yi tafiya da Annabi Musa, wanda ake kiransa Haliru. To shi annabi ne ko ba annabi ba ne? Akwai saɓanin malamai. Akwai wa qaumu Tubba, shi ma an kawo shi a cikin annabawa ne. Akwai Shis, wanda shi ya zo a cikin hadisi cewa yana cin 'ya'yan Annabi Adam. Waɗannan kaga su a akwai Luqmanul Hakim, shi ma akwai magana cewa annabi ne ko ainihin wani bawan Allah ne. Waɗannan shi yasa a cikin 25 ɗin ba a sako su ba, saboda saɓanin da ake da shi tsakanin malamai akan wato annabtarsu, ko waliyai ne, malamai ne, masu wa'azi ne, masu karantarwa ne, ko su ma suna cikin layin annabawa.